Wato a Musulunci babu wata shiga ta malamai. Don haka duk wani ahalus sunna da kanshi ya ɗauki zafi, wallahi ya huce. Shigar malaman sunna bata sha bamban da shigar ordinary citizen ba, babu bambanci. Babu wani rawani da za a ce wannan rawani irin na malamai ne. Babu wata malafa da za a ce wannan malafa irin ta malamai ce. Ordinarily Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake sanya tufafi irin yadda kowa ke sawa, ya shiga cikin kasuwa, ya shiga ko ina ya yi mu'amala. Har kafirai sai suka ce: "Mali hadhar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi?" Wani irin manzo ne wannan, a ganshi ya shiga kasuwa, a ganshi yana zaune yana cin abinci? Sai Allah ya ce: "Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatin wa yaj'al laka qusura tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura." Allah ya ce albarka Allah ta wuce yadda suke zato. Inda Allah ya so sai ya gina maka manya-manyan gidaje, ya sa maka manya-manyan fadoji, ya sanya maka manya-manyan gonaki, supermarkets, superstores, ka rinka zuwa kawai kana cefane a cikin shagon Allah. Amma ba duniya ce ta dami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Sai Allah maɗaukakin sarki sai ya tona asirinsu. Wato kafirai sun rasa abin da za su soki manzon Allah da shi ne, sai suka ce: "Ya ake ganin shi a kasuwa?" Zuwa kasuwa laifi ne? Amma ya ake ganin shi a kasuwa? Ya ake ganin yana cin abinci? Sun rasa abin da za su soke shi ne. Sai Allah ya ce: "Bal kazzabu bis sa'a." Sun ƙaryata tashin alkiyama ne. Tashin alkiyama suka ƙaryata, sun ƙaryata Allah ne, amma sun kasa fitowa su gaba da gaba, shine suke rara gefe. Yanzu an aka tashi zagin malaman sunna, sai ana zagin su da abin da ba shine zagi ba. Ai mun ga malamin ku ya shiga kasuwa, ai mun ga malamin ku a sabuwar mota, mun ga malamin ku da sabon agogo, malamin ku ya ƙara aure. Duk waɗannan laifi ne? Bal kazzabu bis sa'a wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Allah ya ce sun ƙaryata tashin alkiyama ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama baya yin wata shiga wadda ta saba daga shigar da al'adun Larabawa suka nuna, kamar yadda kowane sahabi yake. Kuma yana tafiya shi kadai, ya shiga ko'ina shi kadai, saboda bai ci kayan kowa ba, bai taki haƙƙin wani ba, baya tsoron ya je wucewa a yi mishi atire ko a jefe shi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Anas dan Malik, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi, ya ce Annabi na cikin tafiya a cikin hanyoyin Madina, sai ya ga wata mace tsugune jikin kabari tana ta rusa kuka. Ya ce mata: "Ya ke baiwar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri, ɗanta ne ya mutu." Ta zo ta tsuguna tana ta kuka jikin kabarin. Manzo Allah ya ce mata: "Ittaqillah," sallallahu alaihi wasallam, "wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri." Qalat: "Ilaika anni." Sai ta ce wa Annabi: "Tafi ka bani guri. Innaka lam tusab bi musibati, masifar da ta same ni dan ba kai ta samu ba. Ɗanka ya mutu a ce ka yi haƙuri?" Yanzu me kake tsammani da Annabi na tafe da wasu bodyguards, za a casa matan nan a ce: "Ke, kin san da wa kike magana?" Amma "ilaika anni, tafi ka bani wuri." Sai ya tafi ya bata wuri, ya je ya shiga gida ya zaman shikenan. Dama nasiha ya isar da sako ko bai isar ba? Ya isar, shikenan. Da ya wuce sai ana sai ce, sai aka ce mata: "Ke, wannan da kika daka wa tsawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam." Anas ya ce: "Fa'akhadhaha kal mautu," sai ta ji kamar za ta mutu. Ta dan girman Allah ka gaya wa manzon Allah bakan magana kana musulmi? Sai ta kwaso a guje. Ya ce: "Falam tajid indahu bawwabin." Da ta zo ƙofar gidan Annabi ba ta samu masu gadin ƙofa ba, babu wani form da za a cika, babu protocol officer, babu wane ne, babu sai an buga telefon. Kawai sai ta shiga gidan kai tsaye, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Tana zuwa sai ta ce: "Ya manzan Allah, na yi haƙuri, na yi haƙuri, na yi haƙuri." Ma'ana me yasa ɗazu bata ji wa'azin ba? Saboda bata san waye ke mata magana ba. Yanzu sai ta ce ta yi haƙuri. Sai manzan Allah ya ce mata: "Innama sabru inda sadmatul ula." Haƙuri a karan farko ake. Sanda masifa ta same ka, a lokacin ne za ka yi haƙuri.
In babanka ya rasu, bayan shekara 10 sai kai shiru ka daina kuka, ka ce, "Liman, na yi haƙuri yanzu." Yau kaka haƙura mana, yi ta kuka har kai ma ka mutu. Ko za ka yi ta kuka har abada ne? Amma ran da babanka ya mutu, in aka ce, "Wani, ka yi haƙuri," sai ka ce, "Na yi." To shine ka yi haƙuri. Amma bayan wata 5 sai ka da ka ce, "To liman, yanzu dai na haƙura." A yau kaka haƙura mana, za ka da da shi ne, sai dai kai ma ka bi shi. Don haka haƙuri sadda masifa ta same ka, a lokacin kake haƙuri, sai ka samu lada. Allah ya ce, "Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin." Masu haƙuri ana tunguzo musu ladansu ne ba tare da an lissafa ba. Saboda haka jama'a, Annabi baya yin wata shiga ta musamman, sallallahu alaihi wa sallam. Da ya taho aikin hajji, waɗannan mata da maza da yara ga sunan sun taho aikin hajji, su ma musulmi ne. Sun ji labarin bana Annabi zai yi hajji, an yi shela duk ƙasashen musulmi kowa ya zo. Annabi bai taɓa aikin hajji ba sai wannan shekara, kuma bayanta ba zai sake aikin hajji ba har duniya ta tashi. Anas, Jabiru a cikin hadisin shi da Muslim ya ruwaito ya ce, "Fatadarakan nasu almadina," mutane suka zo suka yi cincirundo suka cika Madina. Ya ce in ka kalli gaba jama'a kake gani, haka baya, haka dama, haka hagu. Da aka taho sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗu da waɗannan mutane. Ya ce, "Ku su wane ne?" Suka ce, "Mu ne jama'a kaza, mu ne ƙabila kaza, daga ƙasa kaza, mu musulmi ne, za mu tafi aikin hajji." Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, "To mu ma mu ne su manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga mu ma za mu je aikin hajji." Masha Allahu. Sai wata mace ashe ta ɗauko yaro ɗan ƙarami za ta je hajji da shi, sai ta ɗago yaron sama, sai ta ce manzan Allah, "Ali hadha hajjun? Wannan in yi hajji, hajjin shi ta yi?" Sai manzan Allah ya ce, "Na'am, hajji ta yi." Ya bata ansa ko bai bata ba? Sai kuma ya ce, "Walaki ajrun, kuma kina da wani lada na musamman banda ladan da yaron zai samu." Yanzu ta yi tambaya game da wannan ladan? Ba te ba. To wannan shi ake kira jawabul hakim. Ina kawo mana misalansu ne, amma daga cikin fiƙihun da muka cire a cikin hadisin shine me? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauki rayuwa za sauƙi, har ga musulmi sun haɗu da shi ba su gane shi ba. Yanzu kai da a ce ya zuba wata malin malin aska tara guda uku, ya kawo wata alkyabba rabinta na jan ƙasa, ya kawo wani bandur uku ya naɗa a ka, saboda Allah jama'a, ai dole ka gan shi ka gane. To ko dai baka san kowaye ba, to wannan authority ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma la, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bai ɗauki duniya a bakin komai ba, dan ba a bakin koman take ba.